Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, wanda ni imani zan mutu haka ni imani wannan sulhu na yaudara ne. Jama'a, akwai wani mai hankali da zai kawo ɗan ta'adda, gashi ɗarmi da jigida, gashi riƙe da manyan bindigogi, wai ya ce yayi sulhu amma yana riƙe da waɗannan bindigogin? Ku tambayi duk wanda ya ce wannan sulhu ya kamata a yi shi, ku tambayi shi, don Allah, yanzu idan kai yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda suna riƙe da wannan magazin, ɗan ta'adda na fa, amma yana rungume da magazin yana jawabai na izza, don ka san akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa, akwai manyan banza da yaka jin sun ɗarme mai gindi ba iya komi. To ka ɗauka in kai yi sulhu da su ka bar su da magazin riƙe ga hannunsu. To gobe sai ya taho ya kawo wani abu kasuwa ya sesuwa. Bayan ya sesuwa, mai saye ya bashi kuɗi. Bayan ya bashi kuɗi ya miƙa ma aboki ne, sai ya ce ba a bashi kuɗi ba. Wanda ya sai ya ce a'a, na baka kuɗi, yana riƙe da AK47 da magazin ciki da gabanai. Don Allah, in an ɗaure gima, wani DPO za ka je ka kai makara ya turo a kama su? Akwai wata hukuma da za ta hukunta su? Akwai wata kotu da za ka kai ƙara cewa in saɓani ya shiga tsakaninka da 'yan bindiga suna riƙe da makamai a gayyace su, wata kotu ta zo? To abinda aka son a nuna muku, doka babu ta ga 'yan ta'adda Najeriya. Suna da hurriya mutakamila, suna da inci, suna da dama, gwamnati ta ba su freedom. Don Allah, wa zai yi sulhu da 'yan ta'adda ya basu da kuma abin kunya? Daga cikin mutanen da sun ka zargi gwamnatin tarayya da taimaka ma 'yan ta'adda akwai gwamnan Katsina ko babu? Da baki ne ya ce harin da an ka kai garin Mantau, wanda an ka kashe sama da mutum 30 cikin masallaci, ya ce sun samu bayanai na sirri awa 15 kafin a kai harin. Ya faɗi wannan ko bai faɗi ba? Awa 15 kafin a kai harin ya ce duk jami'an tsaron da aka tsina an faɗa musu, amma ba a ɗau mataki ba sai da an ka zo an kawa mutane kashin kajin buke cikin masallaci. To ba shi zai ƙara ma bakin ciki ba. Wanda ya jagoranci wannan ta'addanci, bayan sati 2 da yin wannan ta'addancin sai gashi an gayyato shi Katsina, wai sulhu aka yi da shi. Yana horki da makami ne, an ka yi surutun banza, an ka gama, ya kwashi makamai ne ya koma daji. Don Allah, waɗannan sun ci amana ko su ci amana mu ba? Ya Allah, ga wasu nan suna ganin ka ara musu dama. Ya Allah, muna roƙon ka, damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta. Ya Allah, waɗannan mutane ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Ya Allah, ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Wallahi ku bar jin izza, kuna jin kuna da mulki, kuna da dama. Allah ya kare wanda ya fi ku dama. Sun yi mulkin Fir'auna, Allah ya kare Fir'auna ko bai kare ba? Allah da kai ne da ya bada labarin Fir'auna sai da ya ce Fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa, amma saboda girman kai da yayi Allah ya kare shi. Allah ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah ce lalle Fir'auna ya kasance cikin mabannata, ma'ana ya yanke maza ya bar mata, haka Fir'auna ya kamai. Duk yadda waɗannan 'yan ta'adda za su yi, za su yi irin ta'addancin da Fir'auna ya yi. To kamar wani na cewa yanzu Allah, mutanen Annabi Musa masu imani masu takawa ka bari ana ta yi musu haka. Sai Allah madaukake ya ce wa nuridu an namunna alal ladzina stul'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Allah ce wa nuridu an namunna alal ladzina stul'ifu fil ardi, muna son ne mu yi baiwa ga waɗanda ake raunanawa a bayan ƙasa, wa naj'alahum a'imma, mu sanya su zama jagorori, wa naj'alahum alwarisina, mu sanya su magada. Abin mamaki na Allah ya kwaci gwamnatin Najeriya ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Katsina ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Zamfara ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Sokoto ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Kaduna ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Kebbi ya ba dan gudun hijira. To me yasa waɗannan mutanen ba sa tausan waɗannan bayin Allah? Ana kashe su lailan wani haran, yanzu 'yan ta'adda ake wa gata. Wai don Allah, abin mamaki, yanzu mu ka ta faɗin cewa ka'awa wanda bai ji ba bai gani ba ta'addanci, amma wai yanzu 'yan ta'adda in sun kai sulhu da gwamnati, in jami'an tsaro sun ka koma sun haka musu hari, kusa abin mamaki, wai 'yan ta'adda sai su kai wa mutanen gari hari. Ko tambayan muna masu goyon bayan sulhu, menene hukuncin abin da 'yan ta'adda ka yi? In an ce wai yi muku laihi, su ce 'yan sa kai, amma in za su kashewa wasu haka kashewa mutanen gari. Ya Allah, waɗanda ka ara ma dama sun ka ƙyale 'yan ta'adda na kashe mu, Allah ka amshe daman. Ya Allah, ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Ya Allah, gwamnatin Bola Tinubu, Allah ka kashe ta. Ya Allah, ka yi mata wada tire ka yi bisa ƙasa. Ya Allah, ka kare wannan gwamnati. Ya Allah, ka kare wannan gwamnati. Ya Allah, ka kare wannan gwamnati. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, wanda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su. Ya Allah, wanda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su. Ya ku al'umma musulmi, ku ta jaha musu waɗannan bama bamai suna na a yi mitin gidan wane, a yi mitin gidan wane. Murtala Asada ya zama matsala. Wai abin mamaki ho, yanzu malamin addini in an zargi dan ta'adda, don Allah, malamin addini ya kamata ya kare wani mai mulki don an zarge shi? Wa ya kamata ya kare? In an zargi dan siyasa da wani abu, shi yana da baki ko bai da? Yana da yara ko bai da? Yanzu malamin addini aka ɗauko wa haya.
Ji ga wani can ya soke mu, wani ya ce muna muna da alaka da kaza, zo ka ga malamin addini kamar dan tauri, mu wane mutumin kirki mun ka, sai a ce wallahi wallahi kai iyakar kaskancin duniya bai haka kana kare wani dan siyasa ba. Ina ruwanka? Abin da ya kamata ka bashi ya kare kai ne. Waɗanda sun ka zarge su, ya san su ko bai san su ba? Musamman mafi yawan su ƴan uwa ne na ƴan siyasa. Akwai kotu ko babu? Amma lalacewa, ku diba dogon hadisin Sauban wanda Imamu Ahmad ya fitar a Musnad nashi, Imamu Abu Dawuda ya fitar da shi, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ya faɗi kaskanci zai same mu duk sadda mun ka zama haka, wallahi kaskanci zai same mu. Abin da nika cewa, ku tashi tsaye, ku yi abin da kuke iyawa, Allah zai taimake ku. Waɗannan ƴan siyasa wallahi ba su raba rayuwar mutanen arewa da dabbobi ba. Abin da sun ka ɗauka, in an kashe ku, komi adadin da an ka kashe, da siyasa ta taho za a yayyafa muku ƴan kuɗin da ba su kai ba su kawo ba, ku je ku yi layi kuna jefa musu ƙuri'a. Wallahi kai dai ka san da ka jefa ma waɗannan ƙuri'a gara ka mutu babu likawanin ruhi ka. Da ka ɗauki ƙuri'a ka jefa ma waɗannan azzalumai gara ka mutu babu likawanin ruhi ka saboda tsiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. An yi kusa al'ummomi su yi muku taron dangi. Mun kai lokacin ko ba mu kai ba? Mutanen da aka kashewa Zamfara sun san abin da sun kai, waɗanda aka kashe Sokoto sun san abin da sun kai, waɗanda aka kashe Katsina sun san abin da sun kai. Yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su. Ya masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su? Shine kowa ya kada hannu. Wallahi haka anna ana wa mutanen arewa. Ina yi muku rantsuwa da Allah, inda a nan bara ko Akwa Ibom ko Lagos ko wata jiha cikin kudancin Najeriya ake kashe mutane haka, ba wanda ya isa ya jawo yan ta'addar da manya manyan makamai wai yayi hira da su. Kai, abin bakin ciki fa, shi wannan gwamna na Katsina da yake da yaƙini cewa zaluntar mutane na aka yi, an ɗarme ma yan ta'adda gindi, yanzu abin da ya ce zai ma ba su allowances. Wai waɗanda an kawa hasara za a taimaka musu, su ma waɗanda sun ka yadda a yi sulhu za a yanzu kenan in ka taimaka musu da kuɗi, mi za su sayi? Ƙarin bindigogi. Mutum riƙe da magazin da manyan bindigogi ga hannu ne, an yi surutun banza. Yanzu wai gwamnati za ta taimaka musu. Muna roƙon Allah ya kare shi, muna roƙon Allah ya jarabai da faɗuwa zaɓe. Waɗanda yaka ganin barazanar su, suna ganin suna iya ƙwace mulki gare, ba Allah ya dogara gare ba, Allah ka bar shi da su. Duk wani gwamnati da ka ganin gwamnatin tarayya za ta kare shi in bai yi biyayya ga 'yan ta'adda ba, muna roƙon Allah ka amshe mulki gare. Don haka manzo Allah ce kamata da al'akalatu ila qaqatiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanan cin abincin su. Sai wani yayi tambaya ya ce wa min qillatin nahnu ya rasulullah? Wai saboda ƙarancin mu ya manzon Allah? Shine wa min qillatin na. Qala bal antum yawma idhin kasirun. Manzon Allah ya ce a'a, kuna da yawa. Don Allah, mutanen arewa muna da yawa ko ba mu da yawa? Mu ma mun ka yawa, don wallahi babu mai iya cin zaɓe Najeriya ba da mutanen arewa ba. Sai manzon Allah ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa'i sai bal antum yawma idhin kasirun, kuna da yawa, walakin nakum gusa'un ka gusa'i sai, sai dai ku tunkuɓa ce, yayi shara, tuka. In kana son ka gano abin da ake nuhi da gusa'un, in an yi ruwan sama akwai hakukuwa da ka zuwa su ruhe gota, sai ka aza kana iya takawa ka wuce, kana takawa ka faɗa. Haka mutanen arewa suke. Gusa'un ka gusa isai, babu sarakuna, babu yan siyasa. Yan siyasa ku ba su iya tashi majalisa su buɗe wuta. Wallahi kamata ya a ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara da gwamnan Katsina da gwamnan Kaduna da gwamnan Kebbi su tashi su iska shugaban ƙasa su yi zaman dirshan, su ce wala ko ina ba mu tafiya sai an kai an ƙone duk dajin da a Sokoto, an ƙone duk dajin da a Zamfara, an ƙone duk dajin da aka Kaduna. Yanzu fa abin da suka yi, in kai yi sulhu da su wagga local government, sai su yi wata local government, su ɗauki mutane su kawo inda an kai sulhu da su. Kuma daga cikin abin da suke yi shine wai ba a kai musu hari, don da an kai musu hari sun walwale. In sun walwale alƙawali, wa za su kashewa? Mutanen gari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa usaid. Sai manzon Allah ya rantsuwa. Wallahi manzon Allah ko bai rantsuwa ba mun yadda, amma saboda annabi ya akkada magana ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum mahabata minkum. Wallahi sai Allah ya cire kwajinin ku ga zukatan makiyanku. Don Allah, muna da girma ga makiyanmu? Muna da wani mutunci gare su? Babu wani basarake arewa yanzu da adda girma hatta ga waɗanda yake jagoranci, don bai magana akan matsalar su, bai damu ba. In ka je wani basarakin gargajiya ya damu, can an kai a roshe sarautun gargajiya ko can an kai a bubunce sarautu ne, sannan za ka jin magana ce. Amma a kashi 10, a kashi 20, a kashi 30, baka jin wani basarake. Babu wani dan siyasa da ka tasowa yayi yunkuri akan abin da aka yi muku, babu ruwan su. Abin da sun ka saba da shi shine a raba muku yan kuɗi, abin da za ka mutu ka bari nan duniya. Don Allah, wai wa ka gaya mutu saboda yunwa Allah ya hana mai abin da zai ci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum alwahana. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Wa qala qa'ilun, wani ya zabura ya ɗauci da saboda suna ganin wai yanzu za a kai sadda kaskanci zai cimma musulmi haka. Wani ya ce wa mal wahanu ya rasulullah? Menene raunin ya manzon Allah? Sai annabi ya ce hubbu duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kyaman mutuwa.
Duk wani basarake, duk wani ɗan siyasa, abin da yaka gani yanzu ya tara gidaje, ya tara kuɗi. Don haka in duk an kashe ku, kai baka sani ba wawa, in an ka gaba da na ƙauyuka, gidanka an kai. Yanzu tsakaninku da Allah, me bambancin mutanen da an ka zo an ka kashe cikin masallaci Mantau da mutanen da sun kai taro Kaduna shekaran jiya? Rayuwarsu tana da bambanci? Ya kuke tsammani inda waɗanga 'yan ta'adda Sultan Bello na sun ka zo shekaran jiya sun ka kashe tsakanin gwamna da sanata da 'yan majalisar tarayya, sun haka kashe guda 30, kana tsammanin bayan sati 2 za a kira su a yi magana da su, a basu da makamansu su koma? To me yasa ba za a ɗau mataki ba? Saboda an kashe mi? Saboda an kashe talakawa waɗanda ba su da kowa sai Allah. Ya Allah, kai adda talakawa, Allah ka zama gatansu. Kuma wallahi ku talakawa arewa, ya kamata yanzu ku gane, kwakwalwarku ta buɗe, ku san cewa waɗannan 'yan siyasa maƙaryata na, mayaudara na, azzalumai na. Dan naira ta to ko dai an ɗauki malamin shuwa Murtala Bello Raddi, wallahi yana magana su waɗanda ka sauraren su san ƙarya ta ya kai, sun san tuwo yana sha kariya. Don ko gidanku ɗan ubai ya girma, ka san maganganun da Murtala Asa da ka faɗi gaskiya na. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.